Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai yi nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.
Umar, tunanin me kake yi ne?
Amina.
Amina kuma?
Amina, ki zan zo in same ki.
Wace ce Amina, Umar?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bala, me ke damuna ne?
Kai ne ya kamata ka gaya mun abin da ke damunka.
Bala, ina ji a jikina kamar ba ni ba ne.
Saboda me, Umar?
Ni ma ban sani ba, amma zan so sanin haka.
Umar, ya kamata ka sani sannan ka sanar da ni.
Zan so hakan, amma ta yaya?
Ya kamata ka natsu. Kana buƙatar natsuwa, Umar.
Nutsuwa ta yi ƙaura a tare da ni. Wallahi ina son ta kamar rai da rayuwa.
A ina take? Ya kamata ka bani labarinta.
Haɗuwa da ita ƙaddara ce. Halin yanzu kuma ban san idan zan sake haɗuwa da ita ba. Tunda muka haɗu da ita, idan na kwanta bacci mafarki nake da ita. Wata irin shakuwa ce tsakanina da ita.
Dan ƙari, Allah sarki Umar, wannan labarin da kake bani sai nake ji kamar a irin littattafan nan na soyayya, ko kuma ce a duniyar littattafai na masoya.
Bala, ba za ka gane karatun nan ba. Ba za ka gane yaran ba ne. Inda za ka gane, da ka taya ni yaƙin neman zuciyarta.
Ya kamata ka sanar da ni ta ina ya kamata in kama, sai mu ga ya za a yi a jawo zuciyar tata ka samu, Umar.
Ta ina za mu fara?
Kai ya kamata ka shiga gaba, domin Umar kai ne mai wuƙa da nama, ta inda ka yanka ta nan za a ɗora.
Ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda daga.
Umma.
Amina.
Ina da tambayar da nake son na yi miki.
Ina jin ki, Amina.
Umma, me yasa Abba baya son farin ciki na?
Amina kenan. Zan miki wata tambaya.
Umma, Allah ya sa na sani.
Kin taɓa ganin uban da baya son ishi?
A'a.
Kin Kin taɓa ganin uban da baya son farin cikin 'yarsa?
A'a.
To me yasa yake so ki min tambayar da alhalin kina da amsarta?
Umma, ba haka ba ne ba. Wannan uban ya bambanta da sauran uban da nake gani a cikin duniyata. Kar ki kalli maganata da wani manufa. Ba kuma rashin kunya zan yi ba, ko kuma na yi fitsara. Gaskiya ta kenan. Ina cikin damuwa, ba ni da wani farin ciki. Umma.
Amina.
Menene yafi komai a duniya?
Farin ciki.
Umma, to ba ni da shi. Ba na tare da farin ciki a cikin duniyata.
Ya salam.
Umma, ina jin zafi a cikin zuciyata. Ji nake kamar za ta fashe. Komai zai iya faruwa da ni daga nan zuwa anjima.
Babu abin da zai faru da ke, Amina. Akwai Allah. Kuma addu'a makaman mumini ce, addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Amina.
Ki taya ni da roƙon Allah. Allah ya ɗauki rayuwata kafin ciwon soyayya ajalina.
Ƙalubale wanda ba a yi shi ba, wanda bai sani ba, shi bai faɗi ba. Abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba. Shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.
Wa alaikum salam.
In na ka in taya ki.
A'a, ba wannan ya. Ai duk sai mu tara hannunmu ya ta warin albasa. Allah ya albarka, na gode.
Amin ya Allah. Inna, ni ko ina so in yi miki ta wata tambaya.
To, ta me fa?
Na ji baba ya ce yana son ganin Adam. Wai me suka tattauna?
Eh, mana kenan, to kya tambaye ni? In ban da abinki?
Inna, to dan na tambaye ki ai ba laifi ne ba ko?
Eh, ba laifi ba ne dan kin tambaya. To ni ma wallahi bai shigo ya ce mun komai ba game da maganan nan nasu. Amma na san ai watakila sun haɗu sun tattauna. Ke dai ki adda Allah ya sa mu ji alkhairi.
Allah ya sa.
Ba wani abu ma sai alkhairin, amma in baban naki ya shigo zan ƙara tuntuɓar shi in ce wai ya suka yi ne dan mu ji me ake ciki ko kuwa. Kuma ki ta addu'a, ki ta addu'a, ni ma ina taya ki.
To inna, na gode, Allah ya ƙara girma. Allah ya saka da alheri.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Kar ka karya min zuciya.
Me yasa?
Kallon ka yana sanyaya min jikina, ina ji kamar wani abu zai faru.
Kamar me kenan?
Ni ma ban sani ba, amma haka nake ji a jikina.
Amina kenan. Abubuwa da yawa sun faru da mu da kuma soyayyar mu. Abubuwan da suka faru har sukan sa wani lokacin ba na so na tuna, saboda abin yana taɓa min zuciyata.
Ba za mu taɓa rabuwa da juna ba.
Ai kin so ki raba ni da kanki ƙarfi da yaji. Ba dan Allah ya sa kina da tsawon kwana ba.
Da tuni na zama gawa ku.
Ba na fatan haka, Amina.
Ni ma haka, amma ya zami da ƙarfi?
Babu. Ina fatan ko da a ce mutuwa ce za ta zo ta, na fi so ta ɗauke ni kafin ke.
Ba na fatan haka.
Me yasa?
Saboda ba zan iya zama a duniyar da babu kai ba.
Ba za ki mutu ba, Amina. Tare za mu mutu.
Ba za mu mutu ba, tare za mu rayu.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Hai. Gari fa ya zama abin da ya zama. Gari ya ci tura. Wallahi komai ya zama sai addu'a yanzu, abokina.
To duk ba ma wannan ba. Ni abin da ke damuna, al'amarin gwamnatin nan da kullum abubuwan ƙara lalacewa yake. Ƙara lalacewa yake. Abu maimakon abu ya rage, kullum abu tashi yake yi.
Abubuwa da dama yanzu da dama kirkiri sun gagara talaka. Abubuwan da ka sani kaɗan, amma yanzu kirkiri ya ga talaka, abu ya zama ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kiyaye mu.
To, ani duk ba ma wannan ba. Magana akan Amina da Jamil.
Wace Amina?
Ta bayan layi mana.
Me faru da ita?
To, mahaifinta da ya hana aure ta. Ya hana.
Wai kana nufin duk soyayyan nan da suke yi?
Ita soyayyan nan da ka gani dai
To idan bai bari ya aure ta ba, shi zai aure ta?
To, kun ji, ni ma dai abin da na gani kenan. Ban taɓa ganin inda uba yake son ya rusa farin cikin 'yarsa ba.
Gaskiya mutumin nan dai haka ne bai ba.
Ke mai kallon haka.
A ce yarinya ta girma, ta isa aure, ta samu wanda take so. Samarin nan fa yanzu tsada suke fa.
A bata shi kawai shine.
A'a, maybe ba ku sani ba ko da akwai wani abu da ya lulluɓe shi a ransa akan haka shi yasa ya hana auren.
To wani irin dalili ne wannan? Yarinya ta gani tana so a bata kawai, ai ko halin auren ne bai da shi.
Allah sarki, Allah ya karkato da hankalinsa ya gane girman abin da yake so yi kuskure yi.
Amin. Kawai addu'ar da za mu yi masa kenan. Ubangiji Allah ya sa ya gane.
Mai ganewa ne.
Abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba. Abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.
Sunana Umar Amina.
Malam Umar, na gode sosai har duniya ta naɗe ba zan taɓa manta da alkhairin da ka mun ba. Allah ya saka da alkhairi.
Ba mai wannan ayi wa kai ne.
Haka ne, ina godiya sosai.
Menene amfanin karɓar godiya?
Allah da kansa ya ce idan na yi muku ni'ima ku gode min sai na ƙara musu. Kar kai musu da haka.
Ba zan yi musu da hakan ba.
To shikenan, sauri nake yi, zan je wurin aikina da aka yi.
Zan iya taka miki?
A'a.
Menene dalili?
Ba na buƙata haka dan ba gurin zuwanka ba ne.
Me yasa ya zama ba gurin zuwa na ba?
Na gaya maka a gurin ba a buƙatar ka.
Dalili?
Ka yi haƙuri.
Wannan kalmar bata dace da ni ba.
Kalma ce mai daɗi kuma mai sauƙin faɗa.
Eh, na sani.
To ina so ka yi aiki da ita.
A ina?
A ko ina ne.
Zan iya sanin dalili?
Dalilin ina son ka sani cewa abin da kake nema ba za ka samu ba.
Ina ji a jikina zan same ki. Karki min haka. Karki mai da soya ta mafarki.
Idan mafarki ne ma da sauƙi, dan na san za a farka. Amma waɗanda ba sa godiya sai suke ganin dole sai ya zama gaskiya.
Ina ji a jikina zan same ki.
Ba za ka samu ba. Malam Umar.
Na'am.
Ina da wani tambaya da nake son yi maka.
Ina jin ki.
Ka taɓa jin ana nema a cikin nema?
Ban fahimce ki ba.
So, abin da kake nema ne ba za ka samu ba saboda ina da wanda nake so kuma shi ma yana so na. Zuciyata ta rufe bana ganin kowa idan ba shi ba. Ba zan taɓa karɓan wani soyayya wani ɗa namiji ba idan ba shi ba.
Ko? Amma?
Amma me? Amma me? Mallaki na ce. Idan kuma so kake ka aure ta, to mu zuba mu gani. Allah sa dai kar wannan abin ya tabbata.
Amin. Amma menene ya faru haka?
Wani tunani ne mai rudarwa.
Akan me?
Amina.
So kenan, so rigar wahala. Da zarar ka tsinci kanka a ciki, ka gamu da jarabawar rayuwa kenan.
Waɗanda suka yi dace a cikinsu kaɗan ne, waɗanda suke murmushi a cikinsa ƙalilan ne, waɗanda suke ba da labari a kansa a duniya ba su da yawa. Yau kuma da me ya zo maka, Jamil?
Tun da na shiga makarantar so, daga ranar na gamu da ƙuƙubarsa, kuma har yanzu Idris ban daina jin raɗaɗinsa a cikin zuciyata ba. Tunani na yi wa Amina tana ƙoƙarin komawa ga wani.
Kamar ya kenan?
Ma'ana tana so ta juya min baya ta ci amanata.
Hakan da kamar wuya. Duk da zuciyar mace tana da rauni, ko mafi akasari an fi saurin samun rinjaye a kanta fiye da namiji. Amma hakan ba shi zai baka damar ɗora alhakin cewa za ta iya juya maka baya ba.
Idris, jikina ya yi sanyi.
Kar ka ba wa zuciyarka damar haka a kodayaushe. Ka zama mai ƙarfafa burinka. A sannu wata rana za ka yi dariya a ƙarƙashin kulawar soyayya.
Lalle zan so haka, kuma ina so ka sani ba zan taɓa mantawa da kai ba har abada abokina. Na gode sosai, ba zan taɓa mantawa da kai ba a rayuwata.
Allah ya baka abina.
Amin, na gode sosai.
Ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba, shi bai faɗi ba. Abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba. Shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya.
Sannu da zuwa baba.
Yawwa Maimunatu, Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya saka miki da alheri. Madalla. Maimuna, ina yi miki bayanin cewa don Allah ki haƙuri da zuciyarki.
Baba, me yake faruwa?
In to Maimuna, so tari hakan so mutum kuma zai zamanto ba shi ne alkhairi a gare ka ba. Saboda haka nake mai baki haƙuri da ki fawwala Ubangiji ikonsa, kuma mu baiwa Allah zaɓi, mu gane kuma cewa Ubangiji Allah ya sa wannan abu shi ne mafi alheri a gare ki.
Ban fahimta ba baba, don Allah ka yi min bayani. In dan Allah me yake faruwa ku gaya min.
Ni ma ban san abin da yake faruwa ba. Malam, me yake faruwa?
Ina dai mai daɗa jaddada miki ɗin, ki yi tawalu'u, ki fawwala Ubangiji a kanki matsayinki na musulma.
A ki yi haƙuri Maimuna. Haka rayuwa take kasancewa. Da abin da yake ba rabonka ba ne ko kuma ba alkhairi ba ne a gare ka, ka nemi Allah ya maka sauyi da abin da ya fi alkhairi. Amma tun da ya ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Haƙurin da nake baki, ina ganin cewa shine mafi alheri a gare ki, a gare mu. Saboda ki daɗa yin haƙuri, kin san kana son abu kuma wani abu da kake so zai zama maka ba alkhairi ba ne.
Ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba.
Allah sarki soyayya. Sai a yi ta soyayya kamar ba za a rabu ba, amma in lokacin rabo ne dole sai an rabu.
Haka ne.
Allah shi kyauta.
Amin.
Ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba, shi bai faɗi ba. Abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba. Shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.
Umar! Umar!
Na'am Hajiya.
Wai me ke faruwa ne ka zauna a nan kake ta faman tunani?
Hajiya, babu komai.
Babu komai? Ya za ka yi ka ce mun babu komai? Alhalin fuskanka ya nuna akwai komai?
Wallahi ba komai Hajiya.
Haba Umar, tun kana ƙaramin yaro, duk irin damuwan da ka shiga, na sani, kar ka manta ni fa mahaifiyarka ce.
Na san yanda in kana tunani, na san in abu na damunka. Yanzu ka zauna ka ce mun babu komai, Umar, ka gaya mun me ke damunka.
Ki haƙuri, Hajiya.
Ya sa kai ka ce mun in yi haƙuri?
Na ɓoye miki abin da bai kamata na ɓoye miki ba ne.
Umar, menene da bai kamata ka ɓoye mun ba ka ɓoye mun? Ka gaya mun.
Ƙauna ce.
Umar kenan. Na fahimci inda ka dosa. Ka gaya mun, ƙauna da wa?
Amina ce.
Amina ce. Umar, fito fili ka gaya mun menene Amina ce, menene Amina ce?
Hajiya, na haɗu da Amina ne. Ina santa, Allah ya jarabce ni da santa. Iya bakin ƙoƙari ina yi a kanta, amma Hajiya, ban samu zuciyarta ba har yanzu.
Umar kenan. Ba ta son ka kenan.
Gaskiya ne.
To Umar, me zai hana baka koma wurin Allah ka roƙi Allah ba, Allah ya baka wanda ya fita?
Hajiya, ke shaida ce, ko ban yi da rana ba, da daddare nake zama na roƙi Allah, saboda idan hakan ta kasance ta zo mini cikin sauƙi.
Haka ne Umar, amma kar ka manta Umar, ka kuma komawa, shi Allah maji roƙon bawa ne. Ka kuma komawa ka roƙe shi, lokaci ne bai yi ba, shi isa bai amsa maka ba.
Gaskiya ne, ina ci gaba da yi har yanzu ban daina ba. Kuma ina sa ran insha Allahu nesa ta zo kusa, domin na fara samun kamar nasara a tare da ita.
To Allah ya isa haka.
Amin amin Hajiya.
Umar, amma ina so ka cire tunani.
Na'am Hajiya.
Ka san tunani yana haifar da wani cuta.
Wallahi Hajiya na sani. Na yi iya bakin ƙoƙarin na cire shi amma abin ya gagara. Amma zan yi ƙoƙari insha Allahu zan cire shi.
Shi kenan. Ina Shababu ne?
Shababu yana ciki Hajiya.
Yanzu ka ci abincin nan da na je na ajiye kuwa?
Na fara ci dai amma dai na ji abincin ya ishe ni wallahi.
A to ka koma ka ƙarasa.
Shikenan.
Ni bari in je tsakar gida.
To shikenan, na gode Hajiya.
Ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba, shi bai faɗi ba. Abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba. Shi so ba a shirya su guda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.
A ko'ina.
A ko'ina ɗin ne ban gane ba Amina.
Duk faɗin duniyan nan ka rasa inda za ka kai soyayya ka sai gurina?
Amina, ina son ki. Ki taimaka mini, ki ceci rayuwa ta Amina, ki duba halin da nake ciki don girman Allah Amina.
Ni kuma na gaya maka ba son ka ne bana yi ba, ina da wanda nake so.
Amina, shi wanda kike so ɗin nan me yafi ni?
Ba abin da ya fi ƙarshe. Shi so hana ganin laifi ne, shi ne ya min a cikin zuciyata kuma na sanar maka tun ba yau ba. kuma kai ka sani.
Amina, ki taimaka mani.
Ke kai kai kabin uwarka ce? Eh? Da mutuncinki kike za a titi da irin wa'annan?
Abba shi ne ya tsaye da ni.
Za ka tare min ya a titi kanwa uwa ungo. Ke wuce. Wallahi kai idan ka tare min ya a titi. Na rantse da Allah. Duk da kuma ganka ka tare min ya a titi sai na saba maka. Na rantse da Allah sai na saba maka. To ka tsare ni da ido. Ka tsare ni da ido. Shage mai zubin gaddawa. Ke kuma ku je.
Wata da Zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da Zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai yi nasara ba. Wata da Zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.